ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na Kashfu Shubuhati, za mu tashi darasi na huɗu, sannan kuma a cikin Jami'ul Mutuni fit Tauhid wal Aqida muna darasi na 57. Mun tsaya inda malam yake cewa fa in ƙala, idan ya ce maka atunkiru shafa'ata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tatabarra'u minha, shin kana jayayya da gardama da alfarmar da Allah ya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na ya ceci al'ummansa, kuma kana raba kanka da ita? Faƙul, ka ce la unkiruha, ba na inkari da jayayya game da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceci al'umma ranar alkiyama. Wala tabarra'u minha, kuma ba na raba kaina da wannan ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bal huwa shafi'u al-mushaffa'u, na ma yarda, na gamsu, na amince cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai ceto, abin bawa ceto. Wa arju shafa'atahu, kuma ina roƙon Allah ya sa ni cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin na shafa'ata kullaha lillahi, sai dai kasan ceto gaba ɗaya na Allah ne, shi yake yin alfarma ya bayar da dama a yi ceton. Amma ƙala ta'ala, qul lillahi shafa'atu jami'a, ka ce dukkanin ceto ya tabbata ga Allah shi kaɗai. Suratul Zumar aya ta 42. Wala takunu illa min ba'd iznihi, iznillah, sannan ceton nan ba zai kasance ba a alkiyama sai bayan Allah ya ba da izini. Kama ƙala ta'ala, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, wane ne zai yi ceto a gurin Allah face sai da izininsa? Ma'ana babu wanda zai yi ceto a gurin Allah sai da izinin Allah. Suratul Baqara aya ta 255. Wala yashfa'u an-nabiyyu fi ahadin illa min ba'da an ya'zana Allahu fihi. Annabi alayhi salatu wassalam ba zai yi ceto ba sai ya nemi izinin Allah, Allah ya bashi dama ya yi ceton. Kama ƙala ta'ala, wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa yin ceto sai ga wanda ya yarda da shi. Suratul Anbiya aya ta 28. Huwa subhanahu wata'ala la yarda illa tauhida, shi ko Allah ba zai yarda a ceci mushriki ba, domin tun a nan duniya ya yi baran-baran da mushriki, ya ce a gaya wa mushriki ba zai yafe masa ba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. To tunda mutum ya yi shirka, kaga ya kori kansa daga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita shirka akwai ashirkul akbar, akwai babbar shirka. Wa huwa an yaj'ala lillahi niddan ya abuduhu. Abinda ake nufi babbar shirka shine ka sanya ma Allah kishiya, kana bauta wa Allah tare da wannan abin. Akwai shirka a cikin addu'a da Allah ya ce Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka. Kada ka kira wani Allah, kada ka bauta wani Allah abin da ba zai amfane ka da komai ba, kuma ba zai cuce ka da komai ba. Fa in fa'alta fa innaka idzan min adh-dhalimina. In ko ka kuskura ka bauta wani tare da Allah, to lalle ka tabbata cikin azzalimai. Sannan akwai shirka a cikin niyya, akwai shirka a cikin manufa, akwai shirka a cikin nufi. Allah ya ce man kana yuridul hayatad dunya, wanda duk gurinsa da burinsa da bukatarsa shine samun duniya, wa zinataha, da kuma ƙawar duniya ce kawai a gabansa, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Allah ya ce zan cika musu ayyukansu a cikin duniya, wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a tauye musu komai a duniya ba. Amma ula'ika laysa lahum fil akhirati illa an-nar, waɗannan ba su da komai a lahira sai shiga wuta. Allah ya tsare mu. Batilin ma kanu ya'malun. Allah ya ce abin da suka aikata kuma ya tafi a banza. Akwai shirka kuma a cikin soyayya. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Akwai waɗanda suke riƙon wani Allah suna son su kamar yadda ake son Allah. Waɗanda suka yi imani su ne mafi tsananin ƙauna ga Allah. Suratul Baqara ta 65. Haka akwai shirka a cikin ɗa'a. Yi na yi, bari na bari, za a iya samun shirka a ciki. Saboda Allah ya ce inal hukumu illa lillah. Hukunci kawai na Allah ne. Halastawa da haramtawa haƙƙin Allah ne. Allah ya ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙi manyan malamansu da shehinansu sun zame musu alloli ba Allah ba. To me suka yi musu? Abinda Allah ya halatta sai su haramta musu, abin da Allah ya haramta sai su halatta musu. To wannan ne yasa suka riƙe su a matsayin abin bauta. Sannan akwai shirkul hululi, shirka na mutum ya ji cewa da Allah da wani abu sun haɗe. Shine mutum ya sanya cewa wani abu ya sauka a jikin Allah, ko Allah ya shiga jikin wani abu, ko wani abu ya shiga Allah, ko Allah ya shiga wani abu. Allah daban, halitta daban. Allah ba zai taɓa zama halitta ba, halitta ba ta taɓa zama Allah ba. Dole ka yadda da biyun nan suna da bambanci. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu, wallahu khaliqu kulli shay, afa man yakhluqu kaman la yakhluq, wa laqad khalaqnakum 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 khalaqakum, tana na Alqur'ani babu iyaka. To sai kawai a ce komai ɗaya ne, komai Allah ne, babu. Wanda yayi wannan itikadi yayi shirka. Akwai shirka a cikin tasarrufi, ka ji cewa wani na taimakon Allah wajen kashewa ko rayawa ko bayarwa ko hanawa ko ɗaukakawa ko ƙasƙantawa. Wani ba Allah ba, ba shi da ikon yi wannan. Wanda yake jin wannan to ya shirka a cikin tasarrufi. Akwai shirka a cikin tawakkuli, ka dogara ga wani Allah cewa shi ke bayarwa, shi ke azurtawa, shi ke hanawa, ba Allah ba. Akwai kuma a shirkul asgar, ana samun ƙauli, ana samun fi'ili, ana samun i'tiqadi. Shi ma duk waɗannan nau'i ne na shirka waɗanda Allah ta'ala yake wato halakar da mutane. Akwai kuma a shirkul khafi, shirka ɓoyayya. Ma'ana dai Allah ta'ala ba ya yafe wanda ya mutu yana shirka. Allah ka raba mu da shirka. Shine ya ce au taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim. Allah ya ce ku zo alkiyama in tare ku, ku ce iyayenmu ne suka yi shirka muka koya daga gurinsu. Ba abun wani mutum a duniya akan tauhidi in ba Allah ba. La in asharakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Shi ce wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Wal inna ma umirtu an a'budu Allaha wa la ushrika bi. An ce in bautawa Allah shi kadai, kan ne masa shirka. Lakinna huwa Allahu rabbi wa la ushriku bi rabbi ahada. Gashi na Alqur'ani da yawa. Allah shine mahalicci na, ba zan hada shi da abokin tarayya ba. Wa izba wa ana li Ibrahim makanal baiti alla tushrik bi shay'a. Allah ya ce mun sanar da Annabi Ibrahim inda zai gina ɗakin Allah, ko muka ce kakkai mun shirka. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta Allah, kakkai masa shirka. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Allah na abuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Ma kana lana an nushrika billahi min shay wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima.
Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Inna man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Qur'ani kenan yana ta magana ka a shirka, ka a shirka, a guji shirka, a nisanci shirka. Kan to mai haji ma ya ce ake labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika. Abin da ya kai ka maka kenan, akramakallah, ka je ka tabbatar baka shirka. Don haka ana ma wa'azi kakkai shirka, kai ma ka je maka ka ce labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka alhazai suke nanata, alkawari suke ɗaukowa. Allah ba za mu yi shirka ba, in ma mun yi mun tuba, saboda Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Shi yasa malam ya ce wato wala yarda illa tauhida, Allah ba zai yarda da wani abu ba sai tauhidi. Kama qala ta'ala wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi wani musulunci a matsayin addini ba za a karɓa masa ba. Duk abin da baka yi shi a cikin musulunci ban ka zo lahira Allah ba zai karɓa ba. Wato ba abu mai sauƙi irin musulunci. Duk abin da ake so a yi an faɗa, abin da ba a so an hana. Kuma an faɗi in kai mummuna ga abin da za a ma, in ka yi kyakkyawa ga abin da za a ma. Kakkai shirka saboda in ka je ba ka shiga aljanna ba. Kakka mutu kafiri, wala tamutunna illa wa antum muslimun. La tushrik billahi shay'a, kakkai shirka, kakka mutu kafiri. Haka ga an gama maka wa'azi. Zaka duk yadda za ka yi kakka mutu kafiri, duk yadda za ka yi kakka mutu kana shirka, to ka yi. Kuma ka roƙi Allah ya shige maka gaba ya kiyaye ka kakka mutu kana shirka ko ka mutu kana kafirci, saboda lahira ba za ta yi kyau ga waɗannan biyun ba. Da wanda ya mutu da munafunci, munafunci na ƙin Allah ko ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ƙin shari'ar Allah ko ƙin addinin Allah. Ya ake nuna ƙin addinin Allah? Addini yana ɗaukaka kana jin haushi, yana yin baya kana farin ciki. Ya ake ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ka ƙi abin da ya kawo, ko shi ka ƙi shi akan kansa, ko ka ƙi abin da ya kawo, ko ka ƙaryata wani abu da ya faɗa wanda baka gane ba. In baka gane ba ka ce amantu billah wa bima jaa anillah ala muradillah, amantu bi rasulillah ala wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. In baka gane abu ba sai ka ce na yarda da Allah da duk abin da ya zo daga gurin Allah ko ban gane ba. Na yarda da manzon Allah da duk abin da manzon Allah ya zo da shi ko ban gane ba, na yarda. Ganewa daga gare ka ne, amma ba daga saƙon ba ne. Ba kuma komai za ka gane ba a lokaci guda, sai an ci gaba da ma bayani. Fa iza kanat shafa'atu kullu halillah, tunda dai ceto ya tabbata na Allah ne shi kadai, wala takunu illa min ba'di iznihi, kuma ceto baya kasancewa sai bayan Allah ya izini. Wala yashfa'u nabiyyu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi ceto ba, wala gairuhu ko wani safi ahadin ga wani, hatta ya azana Allah fi, sai Allah ya yarda. Iza annabi sallallahu alaihi wasallama in ya je ba ceto yake fara roƙon Allah ba, sai ya faɗi ya sujjada. Sai Allah ya ce irfa ra'asaka washfa tushaffa wasal tu'uda. Allah zai ce daga kanka, roƙi a baka, nemi ceto an maka. Sai ce ummati ummati. Sai ce je ka fara kwasar 70,000 sau 70 ko sau 70,000 su fara wucewa. An ba da list, an ba da suna, an ba da adires. Kawai kiran suna za a yi. Wanda sunansa ba a ciki sai jira a yi mahisabi. Yawwa. Wala yashfa'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam wala ghayruhu fi ahadin hatta ya'zana Allah fi. Sai bayan Allah ya ba da izini sannan annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Wala ya'zanu illa li ahli tauhid. Kai ko ka san annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tsallake wanda ya bi sakonsa ya ɗauko wanda bai bi ba. Ba zai tsallake wanda ishe da Allah babu wata gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzo Allah ne, a tsallake shi a ɗauko wanda ya je yana shirka ba. Kai ka san ba za a tsallake masu tauhidi a ɗauki mushrikai ba. Ba za a tsallake masu sunna a ɗauki masu bid'a ba. Dole ko za a fara sai an fara da masu tauhidi. Su ne farko. Mushriki dama baya cikin ceto. Sauran laifuffuka kuma sai an fara ɗaukan nagari tukunna. Waɗannan su da za a fara ɗauka 70,000 so 70 ko so 70,000, su waɗanda la hisaba wa la iqaba, ba bincike, alfarmarsu ta kai kawai a ce wuce.
Kai ka sa akwai guraren da za ga wani ya zo ya wuce, kai an zo a ce ka tsaya tun a nan duniya fa. Ni ma na ga irin waɗannan guraren da yawa. Ka taho ko da wani ɗan bajo a nan ɗinka, ko da wani ɗan kati, ko ku taho da wani, kana zuwa sai a ɗaga muku koce, wani ya ce kai tsaya. A duniya fa kenan aka maka. Tabayyana laka anna shafa'ata kullu halillah, ya bayyana gare ka cewa ceto duka yana hannun Allah. Faɗaluha minhu, ka ce Allahumma la tahrimni shafa'atahu, ya Allah kakka haramta mun samun ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko udu Allah an yaj'alani minhum, roƙa mun Allah ya sani cikin waɗanda zaka ceta ya Rasulullah. Allahumma shafi'uhu fiyya, Allah ka sa manzon Allah icece ni. Wa amsalu zalika, da irin waɗannan addu'o'i zaka dinga yi. Allahumma la tahrimna shafa'atahu, Allahumma shafi'uhu fiyya. Allah kakka haramta mana shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ceton hawa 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 ne. Wannan ɗiban fari 70,000 so 70,000 ɗiban fari, to kuma za a biyo layi, ana ɗiba, ana ɗiba, ana ɗiba, ceton nan hawa hawa har sai an yi kala 10. Tun ana kwashe na filin, sai waɗanda ma aka yanke musu zaman wuta sun je sun zauna tukuna ma a sake fito da masu tauhidi. Wani ga tauhidi ga shan giya, ga tauhidi ga sata, ga tauhidi ga sata kuɗin mutane, ga tauhidi ga cin kuɗin ruwa. To in ba a yafe masa ba sai ya je zaman jarum na wuta a sakamakon waɗancan laifuffuka da ya. Amma albarkacin tauhidin nan, idan aka kankare waccan daudar, aka kankare wancan dattin, kuma kun san riga an ta yi dauɗa da yawa, an fi goge ta da yawa wajen gurza da sabulu. In ka bari rigar ka ta yi dauɗa da yawa, to za a gurje ta da yawa kafin a wanke ta. Amma ana wanke ta za ga ya dawo fes. Dama da tauhidi kawai sabo ne ya zo di ya lulluɓe tauhidin. Da an gurje, an gurje, an gurje. Kuma wata rahama ta Allah, saboda albarkacin alwala, ko mutum ya shiga wuta da ƙafarsa da fuskarsa da hannunsa, duk inda yake zuba ruwan alwala, to wuta ba za ta ci nan ba. Sai dai ta ci baya, ta ci fuska, abin nan fuska iya nan ma banda nan. Amma duk da kake shafa ruwa kake alwala, wuta ba ta ci. Shi sa aka ce in an shiga wuta ya za a gane waɗanda su masu tauhidi ne sun yi laifi, sun shiga wuta ne don a kankare laifin, a fito da su da tauhidinsu da rahamar Allah. Ce ana gane su da ƙafafuwansu da hannayensu gurrar muhajjalina. A filin alkiyama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gane al'ummansa da sofa ne da dande-dande na fari biyar. Duk ɗan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tashi kafarsa na haske, hannayensa na haske, fuskarsa na haske, kansa na kyalli, saboda shafa ruwa da kake kana alwala da kunnonka da kake wankewa. Wailul lil aqab minan nari, shi sa an kana barin lim'a ta nan wuta za ta shiga. In ko kana wanke kafar ka tas, to Allah ma dai kai sa mu shiga wutar, dan shiga ce ba a so. To amma da wanda zai shiga dindindin, da wanda zai shiga ya fito. Allah ka tsare mu daga wuta. Fa in qala annabi utiya shafa'ata, annabi alayhi salatu wassalam Allah ya bai ceto, wa ana dalubu hu mimma atahu Allah, ni ina neman ceton daga wanda Allah ya bawa. Fal jawabu anna la atahu shafa'ata, ai Allah ya bashi ceto, wa nahaka an haza, kuma ya ce ka nemi ceton a gurin Allah. Fa qala, sai ya ce fala da umma Allahi ahadan, kakka yi bauta tare da wani ka hada shi da Allah. Wala ta ɗau ahadan kenan ma Allah, kada ka kira wani tare da Allah. Ahadan ɗin nan ya haɗa ko annabawa ko mala'iku ko manzanni ko waliyai ko salihai ko malamai ko iyaye ko sama ko ƙasa ko aljanu, duka waɗannan bayan Allah ne, ba a kiransu tare da Allah. Fa in kunt fa iza kunta tad'u Allah, in ka kasance kana kiran Allah an yushaffi'a nabiyahu fika, idan kana roƙon Allah ya sa manzon Allah ya cece ka, to fatihu, to ka bi manzon Allah, ka bi Allah fi qaulihi fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ku kira ahadan wani ma Allah tare da Allah. Wa aidan fa inna shafa'ata udiyaha ghairu nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an ba annabi ceto, ai an ba wa annabawa ceto, an ba manzanni ceto, an ba wa duka wato waɗanda suke da kirki an ba su ceto. Fasahha annal mala'ikata yashfa'una, ai mala'iku ma za su ceto, to sai ka nema a wurin mala'iku. Wal awliya yashfa'una, waliyan Allah na gaskiya za su yi ceto.
Wal afrata yashfa'una, hatta jarirai da aka yi barin su za su ceci iyayensu. A taqulu anna Allah atahum shafa'ata fa adlubu min. To yanzu ka iya cewa duk wanda aka ba ceto sai ka je ka kwanta a ƙofar gidansa ka ce cece ka. To amma kake da tabbas in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabawa da manzanni ba kake da ceta, kake da ma sanin za a bashi ko ba za a bashi ba? Ba sai an je lahira Allah zai nasa hisabun ba. Hisabunmu na duniya fa yana da bambanci wata ran da na Allah. Dan mutane sai su taru su ce wani mutumin kirki, amma a gurin Allah ba na kirki ba ne. Su taru su ce wani mutum ba na kirki ba ne, amma a gurin Allah shine na kirki. Saboda haka sanin haƙiƙanin waye na Allah sai an tsaya gaban Allah ya ce a wuce. In dai baka tsaya gaban Allah ya ce ka wuce ba, malam, kakkai wata takama a duniyan nan wallahi. Saboda abin da ke gabanka na hatsarurruka suna da yawa. Boda, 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 boda tana da yawa. Ita kanta mutuwar in ta zo, da imani za a cika ko ba da imani ba? Sannan shi kabari in an shiga, tambayan nan man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, za a amsa ko ba za a amsa ba? In an tashi Allah ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri, a wane group ko wane club ko wane ɓangare ko wace ƙungiya ko wace jam'iyya a wani mutum zai samu kansa? In an zo sikeli, faman thaqulat mawazinuhu wa man khaffat mawazinuhu, a ina mutum zai samu nasa sikelin, inda ya cika ko inda ya tauye? In an zo tsayuwa gaban Allah zai yi tambaya huɗu. An malihi, ya ka samu kuɗi, ya ka kashe? Min aina tasabahu wa fima anfaqahu, yaya ka tara kuɗi, yaya ka kashe? Ko yanzu aka baka takarda aka ce rubuta duk kuɗin da ka samu tun daga ranar da ka fara samun kwabo zuwa yau, kuma ka faɗi duk yadda ka kashe su, ka faɗi duk yadda ka same su. Ai an baka aiki a duniyan ma, to balle a gaban Allah. Kuma ba za ka ce ka manta ba, wallahi sai ka tuno. Wani ya samu ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mai kyau. Wani ya samu ta mummuna hanya, ya kashe ta mummuna hanya. Wani ya samu ta kyakkyawar hanya, ya kashe ta mummuna hanya. Wani ya samu ta mummuna hanya, ya kashe ta kyakkyawar hanya. Haka ba za a karkasu. Sannan a zo kan ilimi, fi ma'amila bihi. Da Allah ya baka ilimi, na zamani ya baka ko na addini? Da ya baka ilimin, me kai da shi? Ai likita yana karantar likitanci ne don ya likitanci. Injiniya yana karanta injiniyanci ne don ya injiniyanci. Malami yana karanta Qur'ani ne don ya aiki da Qur'ani. Yana karanta hadisi don ya aiki da hadisi. Yana karanta fiqh don ya aiki da shi. So an zo lahira sai ko an tambaye shi ilimin da aka baka. Wani ba ilimin ba aikin, wani da aikin ba ilimin, wani da ilimin ba aikin, wani da ilimin da aikin. To an wuce wannan biyun sai kuma a tsaya a faɗi lokaci. Ya kai da lokacinka kullum kullum? Minti minti, sakan sakan 60 ke ba da minti 1, minti minti 60 ke ba da awa 1, awa 24 ke ba da kwana 1, kwana 7 ke ba da mako 1, mako 52 ke ba da shekara 1. Duka wa Allah bayani ya kai har kai shekaru kaza. Sannan kuma a dawo kan ƙarfin jikinka ba, me ka dinga yi kai har jikinka ya tsufa? Tunda ai jiki baya lalacewa ka sai an yi wani abu da shi, ko an yi shiririta, ko an yi shirɓici, ko an yi shirme, ko an yi lalata, ko an yi barna. A ina ƙarfinka ya ƙare? A ina lafiyarka ta ƙare? A ina kuzarinka da energy ɗinka ya ƙare? Malam, duk ba a jefa wannan ba, ana kan hanya kuma ka zo kana takama kana nuna kai waye. Sannan a hau siraɗi. A siraɗin nan a za a kasu wajen kaso biyar ko shida. Wani fau kamar walƙiya wuce, sai ya tsallake ya ce wai na ji ana ta siraɗi, wai ina yake ne? A ce ai ka wuce tuni, fau kamar walƙiya, kamar ƙesta walƙiya ka wuce. Ci na wuce? Ci ai da ka zo ɗin nan fab ka wuce. Wani zai wuce kamar gudun jirgi, wani kamar raƙumi, wani kamar doki, wani kamar, tun ana sauri har a zo ana rage saurin, wani kamar hawainiya ko wahainiya. Kuma fa ƙasa wuta ce, kuma an rikita sai an shekara 70 ba a je ƙasa ba. Kuma ta kan wuta aka, wa in minkum illa wariduha. To haka za a taka. Sannan ga kalalib, wasu irin ƙugiyoyi daga cikin wutar suna kawo farmaki, su kama nan, su kama nan, wani ya fauce, wani ya kama, wani zai ka ja kama ma ka faɗa, kana ja yana ja, ya cire naman ka faɗa ya ciki da shi. Wani ya kama ciki, mutum yana ja yana ja, ya fincike cikin ya ciki da shi.
Wani ana ƙwarzanarsa, ana ƙwarzanarsa haka yana tafiya, ana ƙwarzanarsa yana tafiya, ana ƙwarzanarsa har ya tsallake, ya ga jikinsa duk ba nama, duk naman ya tafi, ya leƙa ya ce alhamdulillah da na tsallake. Tunda nama ne ya tafi ba kai ne gaba ɗaya ba. Allah zai maka wani sabon nama, zai maka wani sabon jikin da ka rasa. Ga amana, ga zumunta. Amana za ta yi magana, za a mai ta jismi tana magana, haka zumunta. An fa gama hisabin su sallah, su kuɗin da kaci, su jinin da kai, mutuncin da kaci, duk an tsallake wannan, an bibbiya. An je gurin wajen ciko, ka cuci wani ka bashi naka ya cika. Da fa an tsallake nan kuma zuwa tare da siradi, kuma ga amana ga zumunta. Maciya amana nan za a sake lissafi, masu yanke zumunta a nan za a sake lissafi. Sai fa an wuce waɗannan gaba ɗaya. Duk waɗannan abubuwan fa za a yi su, wallahi ba za a fasa su ba. To duk wani hatsarurruka na gaban ka, kana wasa, kana jin kai wani abu ne. To kai me? Abu Huraira ta ya ce, da ya tashi ya karanta hadisin yana cewa manzan Allah ya ce, sai faɗi ya suma. Sai da ya wuni sana ya farfaɗo. Ya sake daga ya ce manzan Allah ya ce, sai ya faɗi ya suma. Sai da ya kaso uku yana suma, a mai da shi gida a yi jinyarsa ya dawo, sai ya kasa faɗar hadisin. Ice manzan Allah ya ce kafin a ƙona kafirai a kawo su tukuna a fara musu hisabi, sai an wa wasu mutum uku hisabi tukunna, da malami da mujahidi da mai kuɗi, wanda duk ba su yi aiki dan Allah ba, da su za a fara. Saboda su sun yaudari mutane a duniya. Za a zo da malami, ga ƙur'ani, ga hadisi, ga fiƙihu, ga iya karatu, ga iya lacca, ga iya karantarwa, amma ba ikhlasi a ransa. Allah ya ce saboda me kai? Ce Allah dan kai ne. Ce a ƙarya kake, zuciyarka babu niyya ciki, yabo da san girma da san kaza da san kaza ya sa kai. Da aka koma gefe. Kai mujahidi, ka ɗau bindiga kana harba kana Allahu akbar, jihadi jihadi fi sabilillah. Allah ce dan wa kai wannan? Yace Allah dan kai. Ce a ƙarya kake, kai ne dan a ce ku ne jarumai, ku ne kuke taimakon addinin Allah, ku ne kaza. Koma gefe. Mai kuɗi kaifa, na yi masallatai, na yi makarantu, na yi gidajen marayu, na yi gadoji, na ɗauki nauyin wane da wane da wane. Kuma dan Allah kai a ranka kayi ne don Allah ya baka lada, ko dan jama'a su ce kai kafi kowa kuɗi, kai kafi kowa taimako? In ba wannan niyyar, Allah sai ce kai ma ƙarya kake. To ya ce awwalu man tusairu bihimun nar, da waɗannan ukun za a fara hura wuta. Abin da yasa Abu Hurairah yake tsoro, saboda shi ma yana cikin malamai. Albani wancan na wancan babban Albanin, Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansu gaba ɗaya, ya ce hadisi biyu, da hadisin innamal a'malu binniyat da kuma hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddu, ya ce waɗannan su ne sikeli. Wancan yana auna ayyukanka na fili, wancan kuma yana auna zuciyarka. Yace to na filin kowa zai iya gane wannan, kowa zai iya gane wannan a fili ahlus sunna ne, zai kuma iya gane a ɓoye wannan ahlus sunna ne. Za a iya gane a ɓoye, sai dai a fili. Ga ka dan aje gemu, an ɗage wando, kana sallah, kana yin ayyukanka na zahiri, amma na zuciyar ba wanda ya isa ya gani sai an tsaya gaban Allah. Wannan shine abin tsoro. Shi ya kamata ka koma gefe kai kuka, ka ce Allah kada ka tozarta ni a gaban ka ranar alkiyama. Kuma akwai wani abu da Allah zai maka ma, zai kowa duk an gama karanta littattafan, an gama duk gaba ɗaya, sai Allah ya ce zo ni da kai bawana, akwai abin da kai kaza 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 kaza, ka ya taimaka lissafi, ka duba nan ka ga aikinka, ka duba nan ka ga aikinka, ka duba nan ga wuta, tura ka kawai za ka faɗa. Ce Allah duk na san da su. Ce to kaga duk na rufa maka asiri, ba wanda ya san kana waɗannan abubuwa. Da na so in tozarta ka sai in sa a kama ka tozarta ka. To yadda na rufa maka asiri a duniya, To nan ma zan rufa maka asiri. Wannan rufin asirin Allah ake nema. Shi yasa mu koma ga Allah, mu nemi kusanci da Allah, mu nemi yafiyar Allah, mu kankan da kai ga Allah. Kada kuɗinmu ko iliminmu ko karatunmu ya sa mu dinga takama. Allah baya son takama, baya son jiji da kai, baya son nuna isa. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, gyara zukatanmu da ayyukanmu. Shine mala ya ce fa in qala, idan ya ce haza raja'ata, fa in qulta haza raja'ata ila ibadati salihin allazina zakara Allah fi kitabi. Idan ka koma ga cewa eh, zan iya zuwa in kwanta a gaban kaburrukan bayin Allah, ko in kwanta gaban su in ce su cece ni, ko su yi min alfarma, ko su ɗaukaka ni, ko su kare ni, ko su kiyaye ni, ko su biya min bukatata, to ka koma bautan mutane kuma. Fa in qulta la, ka ce a'a, ba zan wannan ba, to baɗala qauluka adahu Allahu shafa'ata wa ana adlubuha adlubuhu min ma adahu Allah. To magana da kace ni ina neman ceto ne a wajen wanda Allah ya bawa, kaga sai ka nemi ceto a gurin mai ceton, shi kuma sai ya ba da ceton ga wanda zai bawa. Saboda haka sai dai ka ce Allah ka sa ni a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya amsa wannan addu'a, sai Allah ya saka ka a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya sa ka cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in qala ana la ushriku billahi shay'an, in ya ce bana shirka, hasha wa kalla, ni ko ya me zai sa na shirka? Allah ya tsare, Allah suturubuki, Allah kiyaye. Walakinnal iltija ila salihin laysa bi shirkin, ai fakewa da nagartattun bayi ba shirka ba ne. Fa qul wuce ne da shi, in kunta tuqirru, in dai ka yadda anna Allah harrama shirka, Allah ya haramta shirka, a azama min taharimiz zina, fiye da yadda ya haramta zina, wa tuqirru, kuma ka san anna Allah la yaghfiruhu, Allah baya yafe shirka, fa ma huwa al-amru allazi haramahu Allah, to menene Allah ya haramta? Wa zakara annahu la yaghfiruhu, ya ce baya yafe shi. Ai Allah ba zai faɗa abu laifi ne Allah ya faɗa alqur'ani ya ce mai yin sa ba zai yafe masa ba, kuma kai baka san laifin ba. Duk wani laifi aka ce wa ya gafiru ma duna zalika, abin duk da ba shirka ba Allah zai yafe. To ya kamata a rayuwarka ka san me shirkan nan da ba a yafewa, kuma kakka mutu kana yin ta. Famal amrul lazi fama hazal amrul lazi harramahu Allah, menene wannan abin da Allah ya haramta? Wa zakara, kuma ya ambata annahu la yaghfiruhu, ba zai gafarta shi ba. Fa innahu la yadri, shi bai sani ba. Fa qul lahu, to ce ne masa, kaifa tubarri'u nafsaka min ash-shirki wa anta la ta'rifuhu? To ya zaka ce baka shirka ba baka san shirkan ba? Wato malai yana koya maka dabara. In mutum ya ce ku kun fiye bayani kullum, ku ta bayani akan shirka, shirka, tauhidi, shirka, tauhidi, kun firgita mutane. Sai ka ce a'a, ba firgita su muka yi ba, tsira muke neman musu a gaban Allah. Kai ka san akwai shirka ai? Eh. Ka san Allah baya gafarta wanda ya mutu yana shirka? Eh. To me shirkar? In ya ce na sani, sai ka ce to kai ma yi wa mutane bayani. In ya ce bai sani ba, ce to ya za ka dinga baka san shirka ba kuma kana cewa a daina bayani akan ta? Kai ma kenan kamata ka zauna a makaranta ai maka bayanin menene shirka, dan kaka mutu kana yi. Tunda dai gashi Qur'ani ya ce ba zai yafe ba, abinda ko duk Allah ya ce ba zai yafe ba, ya kamata mu kiyaye kanmu da shi. Ku duba afuwa Allah da gafara Allah da jin kan Allah da yafiyar Allah, amma ya ware wani sako ya ce irinsa baya yafewa an mutu ana yi. Amma kafin a mutun an tuba zai yafe, amma in dai an je lahira da shi to abu ya ɓaci. Allah ya tsare mu kan mu mutu muna shirka. Am kaifa yuharrimu Allahu alayka haza, ta kaka Allah zai haramta maka sabo, wa yazkuru annahu la yaghfiruhu, kuma ya ce maka ba zai gafara ga wannan sabon ba, wala tasalu anhu, ba za ka je ka tambayi malamai akan wannan sabon ba, wala ta'rifu, kuma ka zauna baka san shi ba. Atazunnu anna la yuharrimuhu wa la yubayyinuhu lana, kana zaton Allah zai haramta mana shirka kuma ya ki bayanin shirkar? Fa in qala ashirku ibadatul asnam, Ce ai shirka shine bauta gumaka. Ka ce masha Allah, wa nahnu la na'budul asnam. Sai ce mu ko ba ma bauta gunki. Fa qul lahu ma ma'ana ibadatul asnam. To shikenan, shirka shine me? Bautar gunki. To me bautar gunki? Ko atazunna annahum ya'taqiduna anna tilkal akhshaba, kai ka ɗauka su kansu ai su Abu Jahil ɗin da kake ganin su ai sun san wannan Lata da Uzza ba ita take ci da su, take sha da su. Ita fakewa aka yi da ita ana karɓar kuɗin mutane. Da in bala'i ye bala'i sai su koma ga Allah. Iza rakibu fil fulki, ba a kiran Lata saboda an san halaka ce. Jirgin ruwa ya fara tambal tambal, ina ruwan Lata? Ita ma Lata nutsewa za ta yi aka faɗi da ita. A lokacin sai a ce Allah, duk mun aje komai, kai kaɗai muke roƙo, mun daina shirka. Da'awullaha mukhlisina lahuddin falamma anjahu izahum yushrikun. Allah ya ce sai an tsallake ruwa sai ka ji ana, oh, kaga kwalata ta yi ƙoƙari, da ba dan Lata da Uzza da Manata da Hubal ba. In an shiga bala'i an koma ga Allah, kuma an tsallake an koma ana koma wani Allah. Fa qul lahu ma ma'ana ibadatul asnam atadhunnu annahum ya'taqiduna anna tilka al-akhshaba, kai ka ɗauka sun ɗauka waɗannan katakwayen da itatuwan, wal ahjara da waɗannan duwatsun, takhluqu, ita take halitta, wa tarzuqu, ita take arziki, wa tudabbiru, ita take gudanarwa, amra man da'aha, al'amarin wanda ya kira ta. Fa haza yukazzibuhu alquran, Qur'ani ma ya ƙaryata wannan. Wa in qala huwa man qasada khashabatan aw hajaran, shi wanda ya nufi itace ko dutse, aw abniyatan, ko wasu gine-gine, ala kabarin, akan kabari, aw gairi, ko ninsa, ya da'una zalika, yana kiran wannan, wa yasbahuna lahu, yana yin yanka da shi, wa yaquluna innahu yuqarribuna ila Allahi zulfa, yana kusanta mu ga Allah mu samu rabo, wa yadfa'u Allahu anna bi barakatihi, Allah yana tunkuɗe mana saboda albarkarsa, aw yu'tina bi barakatihi, ko Allah yana ba mu saboda albarkarsa. Fa qul sadaqata, kace shikenan an zo gurin. Haza huwa fi'lukum indal ahjari, kuma an kun je wurin duwatsun abin da kuke faɗa kenan, wal abniyati, da gine-gine, allati alal quburi wa gairiha, wacce take kan kaburbura da makamantanta. Fa haza aqarra, wannan ya tabbatar kenan, anna fi'lahum haza, wannan aikin nasu da suke yi na su je suna roƙon, tunda kun ga a bidiyo wani mutum an nuna shi ko ya je kabarin wani malami ko yana cewa menene, fetur ya yi tsada. Now, da me kuma? Me kuka ji ya ce kuma? Ana cikin tsananin rayuwa, yana ku kuke yi. To in ka ce ba a yi, to gashi ka gani. Gashi dai abin da wani ya je kan Lata da Manata da Hubal ya faɗa, gashi a gabanka wani ya faɗa. In ka ce ba a shirka, gashi ka ganta da idanka. Yana kwance a kabarinsa. Yana can yana karɓar hisabinsa, ko mai kyau ko mara kyau, ba kai baka sani ba. Tunda ai ba buɗe maka kabarin aka yi aka nuna maka lahirarsa kaga wace iri bace. Baka san shi waye ba, a wuta yake ko aljanna baka sani ba. Ta kansa yake. Kuma tunda ya mutu ma ya nuna maka shi ba Allah ba ne. Dan ba zai bari ya mutu matarsa ta yi ta kaba, ‘ya'yansa su zama marayu, almajiransa su rasa malami. Na'am, a ɗauke shi a saka shi a rami, a yi masa wanka, a zuba masa ƙasa. Zai iya wa wani wani abu, shi ya wa kansa mana. Amma sai Allah ya shiryar da mutum yake ganewa. Bisa da aka kawo wani profesa kuma likita daga India ya zo ya gogar da likitocinmu na Najeriya, amma shi saniya yake bautawa. Shi gogaggen likita ne har ya kai matsayin profesa, ya zo ya ba da lacca ga ƙwararrun likitocin da suka ƙware a fannin da yake ƙwarewa, zai ƙara musu ilimi, amma kuma saniya yake bauta. To ashe su a ƙasarsu ba a yanka shanu a yankinsu, ba a ɗaure, eh, ai shi ne, an gani ai. Ba a irin ɗaura sa ta ba a ɗaure shi ta gaba ana bin sa ana maka masa sanda. Bai san da wannan ba saboda shi wataƙila kafin ya taho Najeriya sai da ya je gaban san ya kwanta ya nemi albarkarsa, wataƙila ma ya masa kashi a jiki. Kun ga ai kwanan na India An faɗa BBC wasu mutane sun mutu da yawa, wani wai kogin ga neman gafara ne da lafiya. Kun ga lokacin da aka yi corona, dubunnan mutane suka yi ta mutuwa saboda sun je wani guri suna ɗiban wani abu da kashin shanu da waye suna shafawa, suna ga zai warkar da su. Suka yi ta mutuwa. Kwanan nan ma wani kogi, guri ne mai ƙazanta, mai datti, sai mutum ya je ya tuɓe da iliminsa da komai, sai ya shiga ciki. Yana ɗeban wannan dagwalan da tsutsotsi da waye yana shashafa a jikinsa, wai yana neman gafara. Malam, tauhidi shine karatu kawai. Allah ba kai firamare ko sakandare ko jami'a ba ce kana da tauhidi, kafi duk waɗannan. Saboda ko ka yi karatun ba tauhidin, inda zai tike da kai sai ka gama karatun zamanin ka zo ka faɗi gindin gunki. Gunkin da ko na ƙarfe ne, ko na katako, ko na itace, ko na rodi. Ka Allah ya shirya da mu. Shi yasa mafi girman ni'imar da Allah zai maka ya sanar da kai waye shi. Duk ka saki kowa ka kama shi. Wa yuqalu lahu aidan qawluka ashirku ibadatul asnami, hal muraduka anna shirka makhsusun biha? To in ma mun yarda cewa shirka shine bautar gumaka kawai, to ana nufin iya gumaka a iya nan ake shirka ko ana yin shirka a wani guri? Wa annal i'timada ala salihina, dogaro da cewa rayuwar ka tsaf ka jingina ta ga wasu nagartattun bayi, su za su dinga sarrafa ta, wa du'a'ahum, da kiransu, la yadkhulu fi zalika, ba zai shiga ƙarƙashin haka ba. In ya ce eh, sai a ce to me ya mai yadda waɗanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, me ya mai da su mushrik? Ai su ba gunki ba. Annabi Isa gunki ne? To amma shi suka bauta ai. Uzairu gunki ne? Amma Allah ya ce ittakhazu wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, Uzairu ibn Allah, wa qalat an nasara Masih ibn Allah. To me yasa Allah ya zargi Yahudu ko ya tabbatar da Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, waɗannan kuma sun ce Isa dan Allah ne? Ai soyayya ce da guluwi, wuce gona da iri ne. Fa hadha yarudduhu ma zakarahu Allah fi kitabihi min kufri man ta'allaqa ala al mala'ikati. Wannan yana mai da shi da abin da Allah ya ambata a littafinsa na kafircin waɗanda suka dogara da mala'iku, au Isa, ko suka dogara da Annabi Isa, au salihina, ko suka dogara da mutanen ƙwarai. Wala budda an yuqirra laka, zai tabbatar maka anna man ashraka fi ibadati llahi ahadan min as-salihina la huwa shirku, wanda duk yayi shirka wajen bautar ɗaya daga cikin nagartattun bayi, to wannan shine shirka al-mazkur fil Qur'an, wanda ya zo al-Qur'ani. Wa hadha huwa al-matlubu. Wa sirrul mas'alati annahu idza qala ana la ushriku billah, sai ce ni bana shirka. Fa qul lahu wa ma shirku billah, to me shirka? Fassirhu li, yi min tafsirin shirka. Ai abun ba na rigima ba ne. In fa kaga ana kai naushi ba nasi. Mai nasi baya naushi. Mai abun faɗa a baka baya harbi da baka. Ko? To sai fassirhu li. Fa in qala huwa ibadatul asnam, sai ce bautar gunki ne. Fa qul wa ma ma'ana ibadatul asnam, to me bautar gunki? Fassir hali, fassara mun ita. Fa in qala ana la a'budu illa Allah wahdahu, ni bana bauta kowa sai Allah. Fa qul ma ma'ana ibadatul Allah wahdahu, to ga me ma'ana bauta Allah shi kadai? Fassir hali, fassara mun bauta Allah shi kadai. Ma'ana in ya ce baya shirka, ce ne ya bayanin shirka. In ya ce yana bauta Allah shi kadai, ce ne ya gaya maka me bauta Allah shi kadai. Tunda dama karo suke da juna, ko a bauta Allah shi kadai ko a masa shirka, ba a haɗa biyun. Ko ka zama mai bauta Allah shi kadai ko ka zama mai shirka. Ba za ka taɓa haɗa bautar Allah da wani kuma ka ce kana kan tauhidi ba. Fa in fassara zalika bi ghairi ma ma'anahu, idan ya fassara shi ba yadda yake ba, bi ghairi ma bayyanta lahul ayatul wadihati, sai ka gaya masa ayoyi bayyanannu, nan ne ko fi ma'anar shirki, cikin ma'anar shirka billahi wa ibadatul awthani. Fa in fassaraha bima bayyanahu alqur'anu, idan ya fassara ta yadda Qur'ani yayi bayani, fa huwa almatlubu, to shi ake nema. Wa in lam ya'rifhu, in bai sani ba, fa kaifa yadda shay'an huwa la ya'rifu, ya zai da'awar abin da bai sani ba? Fa in fassara zalika bi ghairi ma ma'anahu, in ya fassara shi ba yadda yake ba, to bayyanta lahul ayatul wadihati, kai masa bayanin ayoyi masu bayani filla filla fi ma'anar shirki, cikin ma'anar shirka billah wa ibadatul awthani, da bautar gumaka.
Wa annahu allazi yaf'alunahu fi hadha zamani bi ainihi, shine abin da ake har yau zamanin nan, tun daga zamanin malam har yau. Dan Fodiyo a cikin littafinsa shi ma yayi bayanin yadda ya zo ya tarar da abubuwan da ake yi na shirka iri-iri, da guma da tsafe-tsafe da binne-binne da amfani da kaburbura wajen tsafi da bokaye da surkulle da camfe-camfe. Mu kanmu da muka taso shekarunmu kaɗan, amma mun tarar da wasu ɗan burbushi-burbushin abin bai gama ƙarewa ba. To balle waɗanda suka rayu tsawon lokaci. Dama idan tafiya ta tafiya, ilimi na ɓacewa, surkulle da al'adu da shirka da bid'o'i da saɓon Allah suna maye gurbi. To fa yanzu har an fara tallan bokanci fa a kafafen social media. Kaga boka ya ɗauko kayan bokancin, kaga ana ɗinkewa akuya baki da zare da allura, kuma ana gani a social media ana ɗaure mata baki, an zuba mata layu. Kaga mutum ya zo ya haɗa 'yar tsana, ya sa kayan tsafi, ya ɗora ta akan garwashi, yana fifita, yana kiran sunan wani. Shi sa malam mu riƙe azkar, kakkai wasa da azkar da karatun Qur'ani. Wallahi kakka ga kai baka da komai ka ce to ni wa ma zai mun hasada. Allah ya sauke. Ka ce to ni mai gare ni, ni ba wani kuɗi ba. Wallahi ni baka da kuɗin, haushinka yake ji. Lafiyar kama wani haushi yake ji. Wani farin ciki akan fuskar kama baya so ya gani. Kuma zai je ya haɗa baki ya biya kuɗi a yi maka tsafi ka lalace. Wani ma abin fa bin dangi yake yi. Wani sai ce sai na lalata wani da duk zuriyarsa, tunda babanka ake rigima ya zo hakanka. Wa anna ibadatul asnam wa annahu allazi yaf'alunahu, abinda suke aiwatarwa fi hadha zamani bi ainihi. Wa inna ibadata llahi wahdahu wa anna ibadata llahi wahdahu la sharika lahu hiya allati yunkiruna alaina. Mu ce abota Allah shi kadai ka ai masa shirka, shi suke inkari. Wa yasihuna, suna yin ihu, kama saha ikhwanuhum, kamar da ƴan uwansu suka yi ihu, haisu qalu aj'al al alihata ilahan wahidan, yanzu ka sanya alloli su zama Allah ƙwaya ɗaya, ku ce a watsar da kowa a koma ga Allah shi kadai. Inna haza la shay'un ujab, wannan abin mamaki ne ƙwarai. Fa in qala innahum la yakfuruna, su ba sa kafircewa bi du'a'il mala'ikati wal anbiya'i, da kiran annaba mala'iku da annabawa. Wa inna ma yakfuruna lima qalu, ai sun kafirta ne saboda sun ce al mala'ikatu banatullah, mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Fa inna lam naqul, mu ko mu ce Abdul Qadir bin Abdullah bin Allah wala ghairuhu, ba mu ce Abdul Qadir ko sauran waliyai, ba mu ce 'ya'yan Allah ba ne, ba mu ce kuma dan Allah ba ne. Fal jawabu anna nisbatul waladi ila Allah kufrun mustaqillun, jingina wa Allah da kafirci ne mai zaman kansa. Qala ta'ala qul huwallahu ahad Allahu samad. Wal ahadu allazi la nadhira lahu. In an ce ahadun ana nufin wanda ba shi da kine. Was samadu al maqsudu fil hawaij. Idan ka ce as-samadu, to ka ce Allah ba wanda yake biyan buƙata sai kai, ba wanda ake kaiwa buƙata sai kai, ba ma wanda yake da abin da zai biya buƙata sai kai. Faman jahada haza faqad kafara. Wanda ya inkarin sunan Allah as-samadu, abin nufi da buƙata baki ɗaya, walau lam yajhad sura, ko da bai yi inkarin sura gaba ɗaya ba, tunda ai surar lam yalid wa lam yulad aqida ce, qul huwallahu ahadun aqida ce, Allahu samad aqida ce, lam yalid wa lam yulad aqidu ne guda biyu, wa lam yakul lahu kufuwan ahad wata aqida ce. In ka yadda da wani ɓangare baka yadda da wani ɓangare ba, baka yadda da Qur'ani gaba ɗaya ba. Qala ta'ala, Allah ya ce mattakhazallahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, sannan babu wani ilahin abin bauta tare da Allah. Fafarraqa bainan nau'aini, Allah ya bambanta waɗannan abubuwan guda biyu, wa ja'ala kullu minhuma kufran mustaqillan. Kace Allah yana da ɗa kafirci ne, kace akwai abin bauta tare da Allah shi ma kafirci ne, to zaka iya haɗa kafirci biyu kuma kai ɗaya daga ciki. Qala ta'ala wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, sun sanya wa Allah abokan tarayya aljanu, wa khalaqahum, Allah ko shi ya halicci aljanu, to ya za a mai da aljanu kuma ababan tarayyar Allah? Wa kharaqu lahu banina wa banatin, sun kirkira ma Allah ƴaƴa maza da ƴaƴa mata bi gairi ilmin, saboda mugayen jahilai ne su, ba san Allah ba.
Fafarraqa baina kufraini. Wa dalilu ala haza aidan anna allazina kafaru bi du'a'il Lati, wanda suka kafirta saboda suna kiran Lata, ma kaunihi rajulan salihan. Shi Lata ai mutum ne. In mutum ya ce Lata ake bauta, ka ce to waye Lata? Shi ma Lata salihi ne, yana wa mutane aikin kirki, da ya mutu ake bauta masa. Lam yaj'aluhu ibn Allah, ai ba su mai da shi dan Allah ba. Wallazina kafaru bi ibadatil jinni, masu kafirci da bauta aljanu, lam yaj'aluhum kazalika. Wa kazalika al ulama fi jami'il mazahib al arba, dukkan malamai a mazhabobin su huɗu, yazkuruna fi babu hukumul murtaddi. In ka zo babin ridda, sukan yi bayani cewa daga cikin ridda mutum ya tafi ya je ya ba wa wani haƙƙin Allah. Wa annal muslima idza za'ama anna lillahi waladan fa huwa murtaddu. Duk wanda ya kudire, ko da bai faɗa ba, ya kudire a zuciyarsa cewa Allah yana da ɗa, to ya kafirta, ya yi ridda. Wa yufarriquna bainan nau'aini, wa hadha fi gayatil wuduhi, wannan a fili yake. Wa in qala, in ya ce ka san jayayya, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Me laifin mu mun riƙe waliyan Allah? Kace mu ba ma inkarin waliyai, mu muka ma yadda akwai waliyai, amma Allah ya faɗi siffofinsu, ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, masu imani da taqawa su ne waliyan Allah. To na kan a ɗora shi a sikelin imani, a ɗora shi a sikelin taqawa, kafin a ba da dalilin cewa shi wali ne, tunda ai ba nassi a kansa ya zo ba, aya aka ɗauka aka ɗora masa. To ta ce allazina amanu wa kanu yattaqun, masu imani da taqwa, man kana muminan taqiyan kana lillahi waliyan. Duk wanda ya ce shi wali ne, kakkai masa jayayya, ta iya yiwa wali ne. In ka ce ba wali ba ne, ta tabbata wali ne fa, ko kuma ka ce wali ne, ta tabbata ba wali ba ne ba fa. To sai Allah ya ba da sikeli. Mu mun yadda Ahlus sunna akwai wali, mun yadda akwai karama, amma waye wali kuma mecece karama? Saboda abubuwa guda takwas suna haɗewa. Kaga akwai mu'ujiza, annabawa kaɗai suke yin ta, kamar sandar Annabi Musa, kamar hannun Annabi Musa, kamar taguwar Annabi Salih, ko kamar ta da matacce ga Annabi Isa da izinin Allah, kamar ketowar ruwa ta hannu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ana kiransa mu'ujiza, aya. Na biyu akwai irhasat, abin da zai faru ga annabi kafin a aiko shi. Kamar annabi sallallahu yana tafiya, dutse yana ce masa assalamu alaikum. Annabi yana tafiya, girgije yana masa inuwa. Annabi ya zauna a rana, inuwa ta karkato ta masa inuwa. Duk wannan kafin a aiko shi annabi ya ta faruwa. Kaga wannan shi ake kira irhasat. Sannan na uku akwai karamat. Karama shine wanda wani fitaccen wali wanda ya siffatu da imani da takawa, Allah ya bashi wata karama domin ya taimaki addini, ko ya taimaki shi waliyin, ko ya tabbatar da waliyin, ko kuma ya taimaki addinin Allah. Kamar Sayyidina Umar, ai mun yadda wali ne. To yana kan mumbari, Sariyatu ya tafi yaƙi, ya ce ya Sariyatul jabalal jabala, ya Sariyatu, je ka bayan dutse, je ka bayan dutse. Sariyatu inda yake tsakaninsa da Umar tafiya kwanaki ne, kuma gashi babu social media, babu internet, babu waya. Sahabbai suna je kan mumbari suna ga to mai Umar yake nufi, Sariyan nan fa baya nan, ya zai kira Sariya? Ashe karama ce aka nuna wa Umar, Sariya yana cikin hatsari, kafirai sun kewayo ta bayan dutse za su afka masa, sai ce koma bayan dutse. Yana koma, shi kuma ya ji muryar Umar, kuma ya san ya ba Umar a gida. Yana koma bayan dutse ko sai ga kafirai sun danno suna neman sa. Da wannan aka ceci al'umman nan. Wannan ana kiransa karama. Kamar Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarani, Uwaisul Qarani da ya maka addu'a sai ka warke, saboda ya kasance mai biyayya ga mahaifiyarsa. Yana da kuturta ma Allah ya warkar masa da ita. Wannan menene? Karama. Akwai na huɗu, ma'una. Ma'una taimakon Allah. Shi kuma ne kan faru ne ko kai ma, kowa ma, duk kowa ga magari ma Allah yana masa irin wannan taimakon. Duk yanzu a rayuwarka da za ka faɗi wani abu da ya taɓa faruwa wanda ya baka mamaki, kowa zai iya faɗa guda ɗaya ko biyu, wanda kai ka san a lokacin ba ƙarfinka ko dabaraka ko hikimarka ko iyawarka, a tunaninka ma babu abin da ya faru, sai kaga ya faru kawai.
Kowa zai iya tuno wani abu ko ɗaya ko biyu ko uku a rayuwarsa wanda ya bashi mamaki, ya san kawai Allah ne masa wannan abu. Ko wani hatsari ya taho, ko kai wata irin zamiya, ka tafi da haƙora za ka ci da baka, kawai sai ka ga wani abu ka riƙe, ko sai ga kowane abu ya tare ka, ko wani mota ta yo kanka za ta taka ka, sai ga kawai wani abu ya ɗauke hankali, sai ga ta yi wani guri, ko ka subuto wani guri, sai ka ga Allah ya taimake ka ka riƙe. To duk irin waɗannan akwai su. Ko wani ba zato ba tsammani kawai ka samu wani abun da baka zato za ka same shi, ko ka kuɓuta daga wani bala'in da kai ka tabbatar ya cin maka. Duk waɗannan suna faruwa. Akwai wani bawan Allah da Sheikh Usaimin ya kawo, ya faru gare shi cikin irin wannan taimakon. Tsoho ne yayyo wa jakin salaftu da kaya mai yawa, ya keto daji, ga hadari ya taso, ga dare yayi, gashi tsoho kuma yana kora jaki. Kawai sai ga yu jakin nan ya faɗi da kaya, ga ruwa, ga tsufa, ga nisa, ga daji, ga hadari. Sai ce, Allah, na san ajalin jakin nan yayi, shi yasa ya mutu, mana neman alfarma ya kai min kayana gida. Sai jaki ya miƙe da kaya aka. Ana zuwa ƙofa gida cewa iyalansa, ku sauke kayan nan, jakin nan matacce ne. Ana ɗauke kaya, ruf, sai ya faɗi ya mutu. Wannan shi ake kira ma'una. Shine na nawa? Mu'ujiza, irhasat, karama, ma'una. Shine na huɗu ko? To kuma na biyar, shi kuma an fara shiga nau'in kuma wanda ba mai kyau ba, shine sihiri. Mai sihiri zai iya maka abin mamaki yanzu, amma ta sihiri ne. Ko? Masu sihiri ba suna wannan baka ga akwai wanda aka zo sai ya buɗe bakin jaki, sai ya shiga ciki, sai ya fito ta dubura. Jama'a ce na'am a wajen taro. Ko ya ce jama'a me wannan, a ce kaina ne, sai ya cire ya aji. Sai ya tafi ya je zagayo zagayo, sai ya ɗauka ya mayar. An gaya ma wani sahabi, aka ce ga wani mutum ce yana cire kansa yana ajewa. Ce da gaske? Aka ce sai ya ɗau takobi. Bari mu je mu aikin tauhidi. Ashe wato aljanu ne, sai su rufe kan nasa, sai kuma a aje wani abu mai kama da kansa, sai ga kama kan ne ya aje. Shine sahabin ya lallabo, ya lallabo, ya lallabo, ya lallabo, pip, sai filla kan, ya ce to ya mayar mu gani. Shikenan. Awa zai koma ba. An filla na gaskiyar. Wancan dama duk kutunan tsafi ne. Inji mai ƙaura marwata ɗan Marwa da ita duk kutunan tsafi ne. To kaga wannan shine sihir. Sannan akwai sha'awaza, shine na nawa? Na shida. Sha'awaza shi kamar rufa'ida yake. Sha'awaza rufa'ida ne. Shi kuma dabara ce, dabarbaru, siddabaru ne. Shi sha'awaza ba wai tsafi ba ne, amma siddabaru ne. Kawai misali mutum sai ya ɗauko takarda haka, sai ya rubuta Allahu, amma zai rubuta ne da kendir a jikin takardar. Rubutu da kendir ai ba zai fito ba, amma kuma wannan danƙo-danƙon yana nan. To sai aka ce jama'a me wannan takarda ce, me a jikinta? Babu. Sai aka Allahu akbar, sai aje ta a ƙasa, sai ya haka, ya haka, ya haka, ya haka, yana ɗagowa sai kuga an ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda dama ya riga ya rubuta Allahu akbar ɗin, zai rubuta, ka gane ko da gam haka, wani dai abu da in an sa shi a ƙasa zai ɗebo ƙasar a shatin wannan kwalam rubutun. To sai haka sai ce la wallahi ko Allahu ce gashi Allahu akbar, sai a rungume shi. To waɗannan su ne 'yan siddabaru. Za ga suna yin wannan, a zo da kofi, ko a social media ga ana yi, a zo da kofi sai haka a kare, sai a zura wani abu sai ya koma ja. To da an buɗe kofin sai ka ga cikin ashe dama gaba da bayan ja ne da shuɗi. In ya haka ya juya, ko ya haka, sai ya haka da dogon abu, ashe dogon abun shi yana shiga ciki, sai ya haka, sai ya haka, kamar yana tura shi a hanci, yana tura shi a hanci, yana tura shi a hanci haka, sai ga ya haka haka, sai ya zaro shi. To wannan su ne 'yan siddabaru, shine dabarbaru ne aka samu ai siddabaru daga dabarbaru, 'yan dabaru ne waɗannan, su ne masu sha'awaza. Sai na bakwai, istidraji. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Istidraji shine abin da za a yi wa Dajjal. Dajjal shi istidraji za a yi masa. Dujal ya zo ya ce ya ku jama'a kun yi imani ne Allah ne? Sai wani matashi ya tashi ce ban yadda ba, kai Allah ne. Sai ce faɗi ka mutu, sai ya faɗi ya mutu. Sai ce tashi, sai tashi. To jama'a kun gani.
Ku zo mu je makabarta, ce mu je, eh, ga makabarta na akwai kakanninmu, mu je. Ana za ce kai kakannin mutanen Kano duk ku tashi, sai ga duk sun taso suna karkaɗa ƙasa. Kuma ba su bane, aljanu ne suka taso a bakacinsu da siffofinsu. Sai mutum ce la haba malam, kuka ce mana ba Allah bane, tafi can malam, a tuddungure malam kai, a bubbuge malam, a kakkarya makirfon din, a ruga da gudu abu dujal. Ka ce mana ba Allah bane, gashi ya raya mutane, gashi babana, kakana gashi ya tashi, matata, ɗana, ga malam Shehu ma ya taso. Shi yasa addu'an nan min fitnatil dajjal wa min sharri fitnatil masihid dajjal, mu riƙe ta, mu ta sa ta a sallah, saboda in fitinar ta zo karatu ba zai maganin ta ba. So duk abin da kake takama da shi na ban mamaki, iblis abin nan dujal zai yi shi. To wannan ita ce shi ma abin mamaki ne, amma shi na jaraba ne. Wa kaga da sihir da sha'awaza da istidraji dukkaninsu abin mamaki ne, amma kuma ba waɗanda Allah iya yarda da su bane suke yi. Sai na ƙarshe, al-iktira'atul asariya, ƙirƙire-ƙirƙiren zamani. Wannan zamanin abubuwan da aka zo da shi na ƙere-ƙere, in banda a gabanmu ake yi, mun ga da me da me ake haɗawa ake yi, kakanninmu aka taso su ba za su yadda ba. Za a taso kakan kakan ka can kai masa haka, ce bari in kira maka Malam Shehu yana Saudiya. Alo Malam Shehu, shi kai me wannan? Ya ce a Malam Shehu ne, ga za ku yi magana da shi. Ya ce alo Malam Shehu, ya ce malam kana lafiya? Ai ga mu da muna harami. Bari ma sani a bidiyo ya ga fuskata. Kakanninmu za su yadda da wannan? Yanzu ana taso mutum yanzu a ce wanda ya rafi shekara 150 a tashe shi yanzu ya zo wurin karatun nan, ai fara kallon fankokin nan zai tukunna da waɗannan fitilun, kuma ya ga waɗannan abubuwan, ca zai waɗannan anya ko ba jasadan lahu khuwar ba ne. Zai mamaki, saboda a zamaninsa tunani bai taɓa yiwuwa akan za a yi haka ba. To wannan ma da muke gani nan gaba 'ya'yanmu sai sun zo mu ma muna mamakin wani abu. Domin yanzu kun ga an wuce magana tun ana kwamfuta, ana room top, room, aka zo desktop, aka zo laptop, aka zo handset, aka zo kaza, ana tafiya ana tafiya, yanzu an koma AI, an koma deep seeker. Deep menene? To yanzu wani abu aka kirkiro wanda su kansu ya ƙasashen Turai ya rikita su, China ta kirkiro. In ka ce gaya min ni waye, suna na kaza, in dai akwai information ɗinka a duniya zai tattaro maka shi a cikin 'yan sakanni. To me ake tunanin zan zama nan gaba? Sai ya maka forecasting abin da ake tunanin zaka zama. To zana ni, ka yi bayani na, sai ya zana ka. Ko ka san yanzu kai da kai kuka ɗau hoto sai ka ce haɗa su su kutufo. Ba ku ga satin abin da aka ce kenan ba. Miji da mata su ɗau hoto sai ka ce haɗa mun su su mari juna. Sai kuka ga kun kama cana kuna ta dukan juna. Ko a ɗauko hotonka a ajiye, a ɗauko wata wata a ajiye, a ce ma AI sashi ya rungume ta ya mata kiss. Wala baka taɓa ganin ta ba, hotonka ne kawai. Sai kawai a ga ka rungume mace kana mata kiss, ko baka taɓa ganin hoto da hoto ne kaɗai aka mai da hoton ya zama mai motsi. To yanzu wannan fa sauman taɓi ne. Somin taɓa ne. Wasu abun ma da ake ƙirƙirowa saboda kasu rikita duniya ake taka masu wannan ilimin binciken birki. Yanzu wanda ya ce zai ƙyanƙyashe soja 100,000, kawai ya zo nan zai ce kai waye a cikin kunan zai ba da maniyinsa? Da ya ɗau maniyinka, dama ƙwayaye suna nan miliyoyi ne a ciki. Sai je ƙyanƙyashe, ya ɗauko to mace ƙyanƙyashe ya sa a kwalba. Shikenan sai a irinka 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 guda 100,000, ba ciki ba uwa ba mahaifa, kuma su girma su haihu su zama mutane. Shikenan sai to wannan abin da ake tsoro sa aka dakatar da wannan, saboda aka ba mutane dama suna wannan kere-keren, wani zai iya kera 'yan ta'adda ko ya kera sojoji marasa iyaye. Kuma za a iya shiga kwakwalwarka a cire abin da za a ce bari. Abin da ke sa ka bari sai a cire shi.
Fitina tana da yawa a karamakallah. Shi yasa abin da zai maganin komai, mu tsaya akan tauhidi da littafin Allah da sunnar manzo Allah. Abin da ya ƙetare nan, wanda muka gane mu karɓa, mu gane ba mu watsar. Amma da duniya ta dosa, binciken da ake yi da abubuwan tsokano, abubuwan da ake ta yanzu, kun ji an ce wani dutse ya taho duniya, ana nan ana wai kallonsa ina zai sauka. Maimakon a shiga masallaci a roƙi Allah ya sauke shi a inda yake a daji, kai ya faɗo cikin gari, kai ya mana asarar rayuka, kai ka zama wani alama. To amma su abin burgewa ne, yanzu ana nan ana auna cewa a ina zai sauka a zo kallo. Ina zai yi? Najeriya? A Allah sai waki awa karwa kalla, insha Allah ba zai faɗo Najeriya ba. A gani wannan halin da muke ciki kuma dutse ya faɗo mana. Insha Allah ta wanda suka fi mu sabo can kansu zai yi insha Allah. A gani ai mu muna karɓa a jiki ta wani ɓangaren, ko muna godewa Allah ta wani ɓangaren. A ga mun godewa Allah ya bar mu da imanin mu. Shi yasa daɗin duniyar nan ka ɗauka cewa addini arziki ne. To ko baka samu komai ba, arzikin addini ya ishe ka. To shi yasa muke godewa Allah, ba mu da wata damuwa, ko mun ci ko ba mu ci ba, in dai Allah ya bar mu akan kitabu da sunna da tauhidi da imani, to wannan abincin kawai ai gangar jiki ce kawai, in ba a ciwa ba a ci gobe. Amma a ce ba imani ba tauhidi, to ko duniyar nan tafi komai daɗi, in ba imani ba tauhidi aikin banza ce. Ba san Allah ba san manzan Allah, babu daɗin duniya a karama kalla, sai da san Allah da annabi. Wanda ba sa san Allah da annabi fa ba a cikin daɗi suke ba. Aljanna ce fa kana san Allah, aljanna ce kana son manzan Allah tun a duniya. Wallahi malam, kana son Allah sai ka ji wani daɗi. Ala bi zikrillah tadma innul qulub. In kana son manzan Allah kana masa salati, sai ka ji wani daɗi a ranka, kamar an ɗauke maka wata damuwa. Ni za mu da su ga muna ta dariya, muna fara'a, mun fuskar mu duk a sake. Kai, malaman nan suna jin daɗin su wallahi. Eh, daɗin na Allah ne. Yake cewa ana jannati wa bustani fi sadari, aina ma ruhutu fa hiya ma'i. Shekul Islam ya ce akwai wani abu da muke jin daɗin sa a ranmu, ba komai ba ne, takama ce guda biyu, kuma ba ta girman kai ba. Wa mimma zadani sharafan wa izzan wa kittu bi akhmusi ata'u sarai surayya dukhuli tata qaulika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace yana cikin abin da nake jin daɗi a raina, kama an bani biliyoyin kuɗi, saboda Allah ya ce min ni bawansa ne kuma annabi Muhammadu ne manzona. Cike daɗin kenan a karama kalla. Kana cin al'ummar manzo Allah, habba malam, akwai daɗi. Kana cikin masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malam, ba abin da yafi wannan daɗi. Shi yasa wannan shine rayuwar. Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace. Sai mu tsaya nan ko? Sai mu tsaya wa dalilu ala haza ko? Ta ala.